Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran zamani na ƙarshen mako wanda ni Ismail Lawal zan gabatar. Da farko ga kanun labaran. Mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya rarraba takardun kama aiki na sabbin malaman makaranta su 7,325 da aka ɗauka za su kama aiki. Sakatariyar hukumar ilimi a matakin farko Dr. Halima Umar ta ce yi ma mata masu ƙananan shekaru auren wuri ya zo ƙarshe a jihar nan.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda a ranar Alhamis 14 ga watan Disamba shekara ta 2023 ya ƙaddamar da takardun kama aiki na appointment letters ga sabbin malaman makaranta su 7,325 da gwamnatinsa ta ɗauka aiki don koyarwa a makarantun firamare da na sakandare da ke faɗin jihar nan. Bikin ƙaddamar da waɗannan takardun ya gudana ne a gidan gwamnatin jihar Katsina, inda aka ƙaddamar aka kuma umarci ma'aikatar kula da ilimin firamare da na sakandare ta jihar Katsina ta tabbatar kowanne daga cikin waɗanda suka yi nasarar samun aikin ya karɓi takardarsa kafin wannan wata na Disamba ya ƙare. An dai tsara za a ci gaba da raba waɗannan takardun kama aiki ga ƙananan hukumomin da ke faɗin wannan jihar. A jawabin gwamnan Malam Dikko Umaru Radda ya ce dalilin da ya sa aka samu tsaiko ba a rarraba takardun kama aikin tun a baya ba ya faru ne ta wasu da aka gano suna neman yin ba daidai ba ta wurin ɗaukar aikin. Hakan ne kamar yadda gwamnan ya sanar. Ya kafa kwamitin da zai bincike waɗannan masu ƙumbar susa don gano waɗanda suka yi yunƙurin yin ƙafar ungulu da damar da matasa suka samu. Ko a lokacin da ya kafa kwamitin, matasan dai na cike da farin ciki ganin yadda suka kawo ƙarshen zaman kashe wando a cikin al'umma. Ta yadda mai girma gwamna ya ɗauke su wannan aiki. Har wasu suna cewa hakan zai ba su damar tsayawa da ƙafafunsu su kuma tallafi iyaye da sauran maƙota.
Zamani Media. Zamani Media.
Ya haƙuri. Ga kuma laushi.
A akwai mai Allah ya maki albarka.
Ga shi nan.
La ilaha illallah. Wai dan da kai ba shi ke nema ya yake nema ya kashe kai raba ka da doron duniyar nan.
Baba, ga tafiyan da na sha ba, wallahi na sha wahala, har can bakin titi na je nemo biredin nan don in kawo maka.
Alawiya. Ki ce babur da kika so ban ba a ki je kin ɗauko mun sungul hamama. Ki je kin kama Allah makon biredi. Na ci wata ƙaton kusa na. Wata kurmushe shi. Tsakuwa ta la Alƙur'ani Allah sai an kai ni asibiti an duba ban buka miki da haƙori na. Amma da yanzu ke Alawiya tsakanin kina da yake hankalin mota gare ki. Ke da ke san babu wani biredin da ni nake ci. Dan nan tanka nan maka taka maka je maka so. Mansi biredi. Ciki lafiya baka lafiya. A yi ka nake ka kika so man Allah mako biredi ko?
Mansi Bread kowane iyali na son amfani da shi. Bugu da ƙari, hukumar kula da sahihancin abinci ta yadda da shi. Yanzu haka za ku iya samun Mansi Bread a dukkanin faɗin jihar nan. Adireshin mu na nan a lamba 19 kan titin Mani Junction na Karkanda Stadium da ke jihar Katsina.
Ayya baba, ka yi haƙuri, wallahi na mance da zancen Mansi Bread. Amma yanzu in Allah da zan je na samu maka.
Lambar waya 08036180814 da 08039229011. Mansi Bread, biredi mafi inganci.
Mansi biredi kare kallon ka.
Mansi Bread.
Yaro, tsoron Allah. Kada ka haince ni. Kada Alawi ya ce maka kyamta da ido. Yaro ke man ƙarya nan ba dogaro ga Allah ba ne.
Wallahi baba, nan ne dogaro ga Allah. Kware ko nan ne kun zo.
To alhamdulillah. Su ne wa'anda aka ce suna sai da ingantaccen maganin abincin dabbobi. Ko? Yauwa, kaga dai in kiwon kifi kake yi aka ce ka zo dogaro ga Allah. Idan kiwon shanu ake aka ce ka zo dogaro ga Allah. Idan zabi kake kiwo zo dogaro ga Allah. Idan agwagi kake kiwo ka zo dogaro ga Allah. Kai idan talatala kake kiwo ko kaji to ka zo dogaro ga Allah. Kai ka zo nan kama masu kiwon alade. Wai ina ruwan kurtumi. To shi ma dai ka zo ka ta ai abincin su ne nan. Kuma aka ce ga sauƙi ga rangwame.
Sauki ga rangwame ga rahusa nan wurin.
Alhamdulillah, na gode.
Ɗaya ko sari duk ana yi.
Ye, har gwangwanin ina so za a auna a bani.
Ko ya auna a baka.
Karanta ta kafa. Alawiya, kama ni mu shiga. Yawwa.
To kai yanzu baba, wa ya tambaye ka?
Nan gaba Alawiya alƙur'ana in ma dai magana.
Sai kin nemi ki Allah wallahi. To a ba dama dai in magana.
Wai wai wai, ina al'ummar jihar Katsina da na Najeriya ma gaba ɗaya. Ko kuna da labarin kamfanin Esbawa Telecom? Mun karya farashin data, kuna iya sakawa kanku ko kuma ku fara sayarwa domin ku ci riba mai yawa a kamfanin Esbawa Telecom. Ana samun na duk kowane layi akan wannan tsarukan. Za ku iya samun MTN 1 gig akan 207, Airtel 1 gig 218, Nine Mobile 1 gig akan 165. Ku hanzarta ku ciro manhajan namu, wato application, a Play Store, don cin moriyar wannan garabasa ta yadda za ku saka ma kanku ko kuma fara sayarwa bayan kun yi rijista da kamfanin namu. Tambaya ko kuma ƙarin bayani, tuntuɓi waɗannan lambobi domin tattaunawa da abokan hulɗa. Customer care, kira ko kuma ta WhatsApp. Esbawa Telecom, duniya gaba gari.
Zamani Media. Zamani Media.
Sakatariyar Hukumar Ilimi a matakin farko, Dr. Halima Umar, ta ce yi ma mata masu ƙananan shekaru auren wuri ya zo ƙarshe a jihar nan. Dr. Hajiya Halima Ƙofar Sauri ta bayyana haka a lokacin da take gabatar da jawabi a wani taron ba da hutun makaranta na zangon karatu na farko a wata makarantar firamare ta Jabiru Abdullahi Memorial Primary School, Garama. Sakatariyar ta bayyana cewa ta hanyar zamanantar da shi da wannan gwamnati ta Malam Dikko Umaru Radda ta ɓullo da su a faɗin jihar, auren wuri da ake yi wa mata a jihar ya zo ƙarshe baki ɗaya. Yaranmu za su ci gaba da yin karatu tun daga firamare har sakandare da taimakon gwamnatin jihar Katsina. Maganar tata dai na zuwa ne biyo bayan musayar yawu da ta faru tsakanin hukumomi da wasu ba'alin malamai da masu riƙe da masarautun gargajiya dangane da wani shiri da Bankin Duniya ya zo da shi mai suna Agile, wanda zai ba wa yara ilimi na musamman, wanda kusan kashi 70 zai karkata ne ga mata. Shirin da wasu malamai da masarautun gargajiya ke gani akwai lauje a cikinsa, musamman ganin yadda shirin ya fi ba wa mata muhimmanci, inda tuni suka yi suka a kan shi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran ƙarshen makon na Zamani Media, wanda ni Ismail Lawal na gabatar tare da abokan aiki na Bishir Umar Sharukan tare da Awal MBT da Suleiman A. Suleiman. Mu kasance da ku a wani satin.